Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala a yanzu kuma ma dai za mu tattauna akan ‘yan wasan Hausa. ‘Yan wasan Hausa sun shigo ƙasar Hausa a daidai lokacin da al'ummar Hausawa ke tsananin riƙo da addininsu da al'adunsu. Hakan ce ta sa masu shirya fina-finan Hausa ɗin ba su samu gindin zama cikin sauƙi ba. Sun fuskanci tsangwama kala-kala tare da cin saɓula daga malaman addini da iyaye da kakanni. Sun samu ƙalubale mai girma kafin su samu gindin zama a cikin wannan al'umma ɗin. Sai dai abin da manyanmu suke jiye mana tsoro, malaman addininmu suka tsoratar da mu, na ci gaba da wakana bayan mutanenmu sun yi kunnen ƙashi suka yi wa fina-finan Hausa karɓar hannu biyu. Wani fim da aka shirya wanda yake ƙunshe da kalaman batsa da kwartanci abu ne da ka iya bayuwa ga wayar da kan matayen aure akan lamuran kwartanci. A cikin wannan yanki na bidiyo sun zanta gami da tattauna tare da bayyana kalamai na fajirci da shaƙiyanci. Kalamai ne waɗanda suke motsa sha'awa, kalamai ne da suke motsowa da mutum shaiɗan, sa zuciya ta gurɓace, kalamai ne da za su sa yara ƙanana su fara tambaya me ake nufi da wannan. Kalamai ne da za su sa macen da take da bata san komai game da lalacewa ba, ta wayi gari tana fara sha'awar ta ci amanar mijinta. Yanki ne na bidiyo da yake nuna wa mace cewa in ta rasa kuɗi ga hanyar da za ta mata samu kuɗi. Ba a faɗi haka da baki ba, amma kuma hoto mai magana ya nuna hakan. Yanki ne na bidiyo da yake cirewa maza kishi game da matayensu, domin abin da aka nuna a cikin yankin bidiyon, mai gidan ya yi kamu amma kuma bai ɗauki wani mataki da yake nuni da tsananin damuwarsa akan abin ba. Ku muryar abin da suka faɗa ba, domin kuwa in har na sa ni ma ina da alhakin wannan kalamai munana da aka ambata. Don haka ba zan sa muku ba, sai dai ku kalli hoton tare da jin bayanan da na yi muku. Ina ba wa hukuma shawara da ta sa ido akan irin waɗannan fina-finan, sannan kuma a shawarce yana da kyau mahukunta su duba wasu fina-finai da suke yawo a kudancin Najeriya. Ire-iren waɗannan bidiyoyi da ake yi ko da sunan barkwanci ko da sunan ‘yanci suna nan suna yawo a tsakanin 'yan kudancin Najeriya. Yanda za ka ga ana nuna cewa kwartanci ba wani abu bane ba, har ma za a nuna mai gida ya zo ya kama matarsa da wani, sun razana, sai ya ɗauko mayafi ya lallaɓa musu, ko kuma ya ɗaga musu hannu ya jawo ƙofa ya koma ya zauna yana jira su gama. Bayan sun kammala, wancan kwartan ya fito a tsorace sai ya nuna masa hanya ya ce je ka abinka, sannan ya kamo matarsa yana mata kalamai masu daɗi. Na maƙiya addinin Musulunci da ma maƙiya addinin Kiristanci ɗin. Aiki ne na maguzawa waɗanda suke so su kawo tsarin nan na sabuwar duniyar da ba tsangwama, waɗanda suke yaƙi da addini kowane iri ne. Ba su yarda da Musulunci ba, ba su yarda da Kiristanci ba, ba su yarda da duk wata doka da za ta hana ɗan adam ya sheƙe aya yanda ya ga dama ba. A wajensu mutum ko uwar da ya haifa zai taka ruwansa ne, ba shi da wani laifi. Suna halatta luwaɗi kuma suna nema wa luwaɗi da maɗigo ‘yanci a tsakanin al'umma. Suna ƙoƙari su nuna wa mutane cewa wannan yanayin da muke ciki a yanzu bagidajen yanayi ne. Wannan tsarin da ake tafiya a kai hatta a dokokin ƙasa tsari ne da yake da alaƙa da zazzafan ra'ayin addini. Shi yasa suke ta ƙoƙarin yaɗa irin waɗannan abubuwa. To waccan guba da take yawo tsakanin 'yan kudancin Najeriya ita ce ake so a yaɗa a cikinmu ta hanyar amfani da waɗannan. Yanzu a nan ku duba ku ga ba wata damuwa da aka nuna, mijin matar ya nuna wacce ta kamata. Ku duba ku gani ma a ƙarshe ya ƙyale shi har guri ya samu ya zauna a gefen gadon matarsa. Kaga kuwa duk wannan ba wata manufa ba ce face tallata kwartanci tare da wayar da kan mutane zuwa ga gurɓataccen tunani na cewa hakan ba wani laifi ba ne. Wajibi ne hukuma ta kula, ta sa ido, ta yi gaggawar ɗaukar mataki akan duk wanda ya ƙara yaɗa irin waɗannan fina-finan a cikin al'umma. Ya Allah, duk wanda suke shirya irin waɗannan fina-finan da suke lalata mutane suna sane, da duk wanda suke goya musu baya, da duk wanda yake ganin hakan ba komai ci gaba ne, ya Allah, in masu shiriwa ne Allah ka shirye su, idan ba masu shiriwa ba ne ya Allah kai musu uquba ta hanyar sawa su kama uwar da ta haife su dumu-dumu tana cin amanar ubansu tare da wani ƙato. Sakamakon gubar da wasu mata suka tsotso ta dalilin kallon fina-finan da ke nuna batsa da kwartanci, an wayi gari a cikin al'ummar Hausa Fulani matsalar kwartanci na ƙara ci gaba.
Ta kawo min namijinta, na tura kamfanin wayar, an bin bincike an gano inda take zuwa. Akwai wacce mata ce ta tafi Saudiya, kuma abin takaici wallahi hadda biza, hadda sitamfin shiga Saudiya da sitamfin fitowa da tsaraba, amma kuma tana Abuja satinta 3. Duk Ta ne muka bi wannan, muka bi aka yi tracking, aka gano duk sound. Wato waya yanzu babu sirri a wayan nan. Wallahi ƙara ma kai gaskiya. Duk message ɗin da ka tura, duk wanda aka turo ma, duk sound bidiyon da ka karɓan, ana neman a dawo da su duka, za a iya dawo da su ko ka goge. Wallahi ko ka goge, akwai yaran da za su dawo da su duka. Da haka da uwarta ta ce an mata sharri, sai na kira SS, na ce su taimaka mana da Allah a yi mana tracking nambobin nan. Wallahi da suka kawo result ɗin a cikin kwamfuta, aka buɗe sound iri-iri, gashi ana ta fasikanci da yadda aka shirya abin, da wanda ya kawalcin, da wanda ya ɗauke ta, da yadda aka shirya mijin cewa ta tafi Saudiya, da har wanda ya kawo tsarabar, duk sai da gano su a cikin wayar. Sannan mace ta kama mijinta yana neman ƙanwarta, mace ta kama mijinta yana neman 'yar aikinta, mace ta kama miji yana neman 'ya'yanta mata guda biyu, 'ya'yansa kuma da ya haifa. Waɗannan ɓangaren cin amana bai da kyau. An kawo mana uwa tana neman ɗanta, an na kawo kaka yana neman jikarsa. Wannan fayil ɗin ma ni ba na son taɓa shi kwata-kwata. Uwa da ciki, ya da ciki. Akwai wanda aka zo mana yewa uwa ciki, yewa ya ciki. So wannan ɓangaren kamar maguzawa muka koma wannan ɓangaren yanzu.
Haka 'yan jaridu masu rubutu da 'yan jaridu masu sauti da na kallo sun taimaka wajen yada irin waɗannan ɓannoni, domin kuwa yawan faɗin abubuwan da ke wakana na laifi ba tare da ambaton irin hukuncin da aka yi wa mai wannan laifin ba yana taimakawa wajen masu lalatacciyar zuciya su yi koyi da waɗancan. Wata rana Sheikh Auwal Albani Zaria yana cikin kallon talabijin, kwatsam sai ya ci karo da wata tasha, ya ga samari Hausawa da 'yan mata Hausawa na tiƙar rawa kamar Indiyawa, abinda addininmu bai san da shi ba. Hakan ne tayar masa da hankali ya faɗi wannan maganar.
Na biyu, ku kalli tashoshin talbijin, ku dubi abin da 'ya'yanku suke yi. Na rantse da Allah, jiya juya hannu ne kawai ina neman tashar labarai ta Channel News, zan ga labaran ƙarfe 10, sai hannuna ya kai kan wata tasha, ga 'ya'yan Hausawa samari kusan su 50 da yarinya ƙwaya ɗaya suna rawa da waƙoƙi irin na Indiyoyi. Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Akwai matsala. Wannan yana reading yadda mustaqbal ɗinmu zai kasance. Ka je birnin Kano yanzu ka ji mecece atmosphere yadda take kewayawa. Yanzu samari kowanne zai shiga wannan rawa zai samu kuɗi. Zai maka ƙarya yana karatu, amma je kaka gani suna karatun. Za ta yi maka ƙarya tana karatu, je ka gani tana yi. Don wallahi barin gaya muku, wallahi ba zai iya yiwa ka karanta karatu karatu na haƙiƙa kuma kana drama ba, sai dai in karatun akan drama kake, to za ni tatar da mu je mu. To kaga ko duk mai karatu akan drama ko, wallahi laisa min al'iri wala min an-nafir. Kakka ji tsoron shi, dan har abada ba zai zama wata tsiya ba. Ko da mishi mari in ka haɗu da shi, ba zai taɓa zama sufritandan 'yan sanda ba, ba zai zama DPO ba, ba shi da ma'ana. Waɗannan yara da na ga suna rawa, jama'a, kaf da na dube su a tsabar ido, ba wanda ya kusa da shekara 30. 'Ya'yanmu ne Hausawa, Fulani, Musulmi, 'yan arewa, tsakanin Kano, Zaria da makamantan wurare. Waɗannan yaran su ne ya kamata a ce suna karatun engineering, su ya kamata a ce suna karatun kaza, a daidai lokacin da ga tsaransu can su kuma su ne wa kansu faɗa suna karatu. Ba drama ce ba sa yi a America ba, ba drama ce ba sa yi a kudancin ƙasar nan ba, amma can duk wanda ko ga yana drama to lalatacce ne, baya daga cikin waɗanda ake lissafawa. Mu kuma nan fa 'ya'yan mutane ne masu mutunci nagari su ne suke shiga. Me yasa? Ana samun kuɗi. To ba girin girin ba mai za a zo ran da za ta daina samun kuɗin, a lokacin kuma tsufa ya kama irinsu. Saboda haka ina ba da shawara, musamman matasa, kar ku yi wasa game da harkar karatu. Shi yasa ka ji kafin in fara karatu yau ne waɗannan maganganu da kaushin murya. Lallai ka dage bayan karatu, ba abin da za ka ci moriyar mu, iyakar karatu ne kawai za ka ci moriyar mu.
Mu rasa komai ba, amma dai mun yi rashin mahaifi. Abubuwan da na fi tunawa shine mu yi karatu, mu yi karatu.
Waɗannan abubuwan ina yawan tuna, especially wannan kalma ta mu yi karatu, ba mu da gatan da ya wuce ka yi karatu.
To wajibi ne hukuma su tashi haikan wajen yaƙi da waɗannan abubuwa. Ina hukumar tace fina-finai, ina gwamnatoci, ina malaman addini? Wajibi ne a tsaya haikan wajen sawa 'yan fina-finan Hausa ido, musamman 'yan fina-finan Hausa masu zaman kansu waɗanda ba sa jingina kansu da Kannywood. Waɗannan su ne mafi sharrin 'yan wasan Hausa. Kasancewar ita Kannywood ɗin tana biyayya ga hukumar nan ta tace fina-finai, amma masu zaman kansu da yawa sukan ce su ba sa ƙarƙashin wannan hukuma, ko kuma ma su ce su fa ba a jihar Kano suke ba. Domin tseratar da matanmu da 'ya'yayenmu daga faɗawa cikin gurɓacewar tarbiyya wacce shaiɗanu ke tallatawa a cikin fina-finai, za mu iya magance matsalar ta hanyar haramta kallon dukkan wata tasha da take yaɗa ɓarna a cikin gidaddajinmu. Haka kuma ma mu sa ido akan wayoyin matayenmu da na 'ya'yayenmu. Kar ka kuskura ka ce matarka tana da waya amma baka san lambobin sirri na wayarta ba. Haka 'yarka, haka ɗanka. Wajibi ne ka zaunar da su ka gaya musu dole ka san lambobin sirrin wayarsu. Ka karɓi na kowa ka adana, kuma lokaci bayan lokaci ka riƙa karɓa kana dubawa. Duk da yake idan suka san hakan za su riƙa goge duk abin da suka san in ka gani asirinsu zai tono. To domin magance wannan matsalar, kana iya maganin su ta hanyar nuna musu cewa za ka sanya wani application da zai riƙa monitoring ɗin duk abin da ke faruwa a cikin wayarsu tare da kawo maka bayanan abin da ke faruwa, za ka gani ta cikin wayarka. Wannan zai taimaka su ji tsoro, ba za su yi abin da bai dace ba. Allah Ubangiji ya kyauta.